Abdulmajid, dan Allah dan Annabi ka taimake ni. Na faɗa cikin wata masifa wadda tafi kowace a duniya, dan Allah.
Duk wata damuwa da kake ciki ba ta kai wadda nake ciki a yanzu ba. Kai ne wanda ka saka ni a damuwar da take ƙoƙarin raba rayuwata da nutsuwa. Kuma ban tsammaci hakan daga gare ka ba sam sam.
Kaga Majid, ba ni da wani amini sai kai. Kai ne wanda nake faɗawa damuwata duk girmanta.
Kai ne wanda ka saka ni a damuwar wadda take ƙoƙarin raba rayuwata da nutsuwa. Ban yi tsammanin haka daga gare ka ba.
Majid, da Allah ya isa. Ni Aisha ba zan iya bawa kowa ita a rayuwata ba domin ita ce rayuwata. Dan Allah ina buƙatar ka a cikin rayuwata.
Ba ni da sauran amfani a rayuwarka kuma kai ma baka da shi. Saboda ba za ka yi sadaukar min da abin da nake so ba. Sannan kuma abotanmu ni da kai ba ta da amfani tunda ba gaskiya ba ce. Sannan ina mai tabbatar maka da cewa Aisha ta kusan zama tawa.
Na yi kuskuren jayayya da ke, Hajiya. Ina mai baki haƙuri akan alkawarin da na yi wa mahaifiyata a kanki da yaranmu.
Dakata. Ba sai kin ce mun komai ba. Ai shi ma kin san Abdulmajid ɗin. Komai zai iya samun sa akan soyayyar Aisha. Dan kin san yana mutuwar santa. Tsaya. Zan iya aura masa Aisha ko kuma a'a, har yanzu kina kan bakanki na ban isa bane?
Aisha tana tsananin ƙaunar abokinsa Abdulsamad, kuma a kansa za ta iya shiga wani hali, matuƙar in za ta rasa shi.
To ai shi ma yana matuƙar ƙaunarta. Okay. Yanzu kina nufin Abdulmajid ba zai auri Aisha ba kenan?
Tabbas Hajiya, ina mai baki haƙuri. Ki yi haƙuri kawai, Hajiya.
Suwaiba, ni zaki wa butulci? Wallahi sai kin biya wannan bashin. Ƙarya kike yi. Wallahi baki isa ki ci banza ba. Ai ko da duk abin da zan mallaka zai ƙare, wallahi sai na aura ma ɗana Abdulmajid auren Aisha. Ko da zan rasa komai a duniya.